Ruwa lafiya. Malam, menene zaka faɗa game da aikin da wannan wata na Turawa, wato miladiya?
Tun daga karatu mu ya amsa wannan tambaya. Tambaya ta biyu.
Sai mai wannan tambaya ke sha da fatan malam ya sha ruwa lafiya, Allah ya sa haka, amin. Tambaya ta ita ce, malam, don Allah wani addu'a ake yi idan za a yi buɗe baki?
Suna da yawa. Akwai zahaba zama'u wa tallatil uruqu wa sabata al-ajru insha Allah. Yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 920. Zahaba zama'u wa tallatil uruqu wa sabata al-ajru insha Allah. Annabi yana haka bayan ya gama buɗe bakinsa. Tambaya ta gaba.
Sai mai wannan tambaya ke cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Me dalilin mata masu tsine ma yara da ba nasu ba haka kawai? Da sun
Me dalili? Wannan dalili su za a tambaya, sai dai babu kyau. Babu kyau musulmi ya riƙa tsinuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yakunu almu'minu la'anan. Mutum mai imani baya zama mai tsinuwa. Duk inda ka samu mutum yana yawaita tsinuwa, wannan mutumin ba shi da imani, wato yana da nakasashen imani, in ji manzon Allah. Hadisi ya inganta, yana cikin Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 2019. Babu kyau musulmi ya yawaita zagi ko yawaita tsinuwa. Wannan siffa ce ta fasikai, ba siffa ce ta musulmai masu kammalallen imani ba. Tambaya ta gaba.
Sai ne wannan tambaya ke ta da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Tambaya ta ita ce, ni matafiyi ne, tafiya kuma ta jirgin sama, ko zan iya yin sallah a zaune idan lokacin ta yi a cikin jirgi? Domin na ji wasu malamai suna cewa abin da duk kafafuwansa ba ƙasa ba, ba a sallah a cikin shi.
Sallah a cikin jirgin sama daidai ne, babu shakka. Idan lokacin sallah yayi, akwai ka'idoji. Ya kasance za ku isa can inda kake ganin za ka je, a lokacin da kuka isa lokacin sallan ya fita. Idan har za ku isa da sauran lokaci, to bai kamata kai sallah a jirgin ba, ka dakata in an sauka sai kai sallah. Babu laifi don musulmi ya yi sallah a ƙarshen lokaci a saboda larura. Amma muddin ya zama za ku isa alhali lokacin sallan ya fita, sai kai sallah. Sallan nan kuwa za ka yi alwala, ka yi ta a zaune, ba tilas sai ka fuskanci alƙibla ba, ka yi ta a nan zaune. Sannan idan babu ruwa, idan akwai halin ka yi taimama sai ka yi, in babu wannan hali alwalan ma ta faɗi, sai ka yi sallan nan haka, don haramun ne musulmi ya ƙi yin sallah har lokacin ta fita. Sai ka yi sallar a zaune a haka ɗin, tunda babu halin alwala kuma babu wani wuri da za ka yi taimama. Ka yi sallar a haka, sallaka kuma ta inganta. Mu duba fatawar lajnati da'ima a mujallar na 8, shafi na 130. Shine malamai suka ce amma in sallar ta nafila ce za ka yi, to ya kamata wato ya zama to kana fuskantar inda jirgin yake tafiya, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah akan dabba, yana sallar nafila akan abin hawansa. Duk inda dabbansa ta fuskanta, manzon Allah yana fuskanta. Ba wai sharadi ba ne sai ka fuskanci alƙibla. Wato babu laifi ala kulli halin musulmi yayi sallah akan jirgin sama, sallar na tafarilla ce ko ta nafila. In ka duba wannan littafi zaka ga bayani insha Allah.
Sai tambayar ta gaba yake cewa mutum ne yake da mata uku, matan nan kuma zamantakewa a tsakanin su yayi muni. Idan mijin nasu ya musu nasiha akan su ji tsoron Allah, sai su ce mashi ƙyale su su yi abin da ransu yake so har a cikin watan Ramadan. Don Allah malam a taimaka ya musu nasiha.
Eh, adawa tsakanin musulmi da musulmi dai haramun ne. Babu kyau musulmi ya zan yana gaba da dan uwansa musulmi. Yana daga cikin abubuwan da Annabi ya karantar da mutane, albarkan zuwan Annabi Muhammad kenan. Domin kafin manzon Allah ya taho, Larabawa suna da tsananin adawa. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho, ya haɗe kawunan su, ya nuna musu cewa kiyayya tsakanin musulmi da musulmi haramun ne. Babu dalilin da zai sa musulmi ya yi kiyayya da ɗan uwansa. Idan akwai wata cuta ne, ya yi ƙoƙari ya bi kadin wannan cuta da aka yi masa, amma adawa haramun ne, ba ta maganin komi. Na'am.
Sai mai wannan tambaya ke cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Tambaya ta ita ce, malam, mutum ne yake da mata huɗu, sai ya raba su gida biyu, sai ya ware gida ɗaya ko yaushe yakan kula da su, gida ɗayan kuma baya kulawa da su, ko ta halin kaka sai ya banza da su, har ya kai yaransa suna mashi wa'azi akan abin da yake yi, sai ya fushi da su Ya fara baƙaƙen maganganu. Malam, ya hukuncin wannan?
Kan haramun ne shi. Tuni Allah ya yi mana gargaɗi, ya ce wa in khiftum Allah ta'dilu fawahida, har ma in kuna tsoron ba za ku iya adalci ba, to kada fa ku ƙara mata, ku tsaya ga ɗaya kawai. To tunda kuwa ka yi matan da yawa, to wajibi ne kai adalci a tsakaninsu. In kuwa ba kai adalci ba, to ba za ka tafi aljanna ba. Dama sharaɗin auren kenan adalci. Tunda ka yarda za ka yi auren akan wannan sharaɗi, baka cika wannan sharaɗi ba, ba za ka tafi aljanna ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutum zai tashi a filin hisabi wa ahadu shiqqaihi saqitun, rabin jikinsa ya faɗi a ƙasa. Hadisin yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 969. Wannan alama ce take nuna maka wannan mutumin ba zai tafi aljanna ba. Don haka adalci a tsakanin mata wajibi ne. Haramun ne musulmi ya kunta kama wata, idan ba yi ƙaunarta ne ya rabu da ita, Allah ya haɗa ta da wanda yake son ta, shi ma kuma ya samo wanda yake ganin yana so, saboda ya daidaita ya adalci ya kuma tsira da addininsa da mutuncinsa. Tambaya ta gaba.
Sai mai wannan yake cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Ni ne nake da dabbobi sun isa zakka, sai na fitar da zakkan, sai kuma na sayi wasu daga cikin zakkar da na fitar din, ya halatta?
Haramun ne musulmi ya sai zakkan da ya fitar, amma yana iya sayan wata dabba wacce ba shi ya ba da zakkan nata ba, amma in shi ya fitar da wannan zakka haramun ne ya sayi ta. Mu duba Tamamul Minna, shafi na 384. Haramun ne ka sai zakkan da ka fitar, babu kyau. Amma in ba kai ne ka fitar ba, babu laifi don ka sai wannan dabba ɗin. Tambaya ta gaba.
Sai mai wannan tambaya yake cewa tambaya ta malam ita ce, menene gaskiya al'amarin? Akan ce idan mutum ya je aikin haji sai ya sake komawa wata shekara domin wannan ta farko ta walwale. Ya gaskiya abin yake, malam?
Lallai wanda ya faɗa masa magana ne kamata ya je ya nemi ƙarin bayani, ba mamaki bai ji abin da kyau ba ne. Mu je na gaba.
Sai tambayar sa ta biyu yake cewa malam, ko ya halasta mutum wanda ya je itikafi ya amsa kiran waya ko kuma shi ya kira waya?
Magana ga mai itikafi ba laifi ba ne. Ka duba Al-Mughni a mujallar na 4, shafi na 312. Duk da haka ba a son ya zamanto mai yawaita magana ko ya yi amfani da maganar yana kulla ciniki yana warwarewa, kaga itikafin sa ko bai yi ma'ana ba. Ci gaba.
Sai mai wannan tambaya yake cewa menene hukuncin matar da ta yi ciki wata 2 ba tare da aure ba, kuma sai bata faɗa ma kowa ba har aka ɗaura mata aure? Bayan an ɗaura mata aure har sun haihu da wannan mijin kamar haihuwa uku, daga nan sai ta ji wa'azi cewa haka haramun ne, sai ta fito fili ta bayyana abin da ya faru. To malam, ya hukuncin wannan aure?
Sai aure babu shi, tun da dama ta sani auren da aka kulla shi kan ciki babu shi, kuma ta kyauta tun da yanzu ta gane kuranta. Sannan abin da ya kamata ta nuna ma wannan mutumin cewa ɗan nan na farko ba nashi ba ne, saboda ya tabbatar da cewa ya tabbatar don haramun ne mace ta haɗa zuriya na wani ɗa ga wani wanda kuma ba shi ne ubansa ba. Babban zunubi ne. Mu duba Azzawajir a juz'i na 2, shafi na 110.
Sai mai wannan tambaya yake cewa malam, menene hukuncin mai mata biyu da yake fifita ɗaya akan ɗaya?
To haramun ne dai, mun ce adalci. Ina ga mun amsa wannan tambaya. Tambaya ta gaba.
Malam, menene hukuncin mutumin da idan ya ji ba shi da lafiya sai ya ki tashi yayi sallah, sai ya ce sai ya samu sauƙi? To a nan har rashin lafiyan yayi tsanani har ya rasu bai yi wannan sallah ba, to ya hukuncin sai ke, malam?
Ba a cewa ga hukuncin mamaci, saboda Allah ɗaya ya bar kansa sanin makomar bawa. Amma dai haramun ne mutum ya ƙi yin sallah saboda rashin lafiya. Kuma mun taɓa dai amsa irin wannan tambaya, akwai malamai da suke ganin in mutum bai yi sallah ba da gangan lokacin ta fita ya fita, wannan mutumin yana kafurta, kuma ko da a dalilin rashin lafiya ne, muddin yana da hankalinsa. Fahimtar Abdulaziz bin Baz kenan a fatawarsa a juz'i na 12, shafi na 244.
Sai mai wannan tambaya yake cewa malam, menene hukuncin mai mata biyu da yake fifita ɗaya akan ɗaya?
To haramun ne dai, mun ce adalci. Ina ga mun amsa wannan tambaya. Tambaya ta gaba.
Malam, menene hukuncin mutumin da idan ya ji ba shi da lafiya sai ya ki tashi yayi sallah, sai ya ce sai ya samu sauƙi? To a nan har rashin lafiyan yayi tsanani har ya rasu bai yi wannan sallah ba, to ya hukuncin sai ke, malam?
Ba a cewa ga hukuncin mamaci, saboda Allah ɗaya ya bar kansa sanin makomar bawa. Amma dai haramun ne mutum ya ƙi yin sallah saboda rashin lafiya. Kuma mun.
Mun taba dai amsa irin wannan tambaya. Akwai malamai da suke ganin in mutum bai yi sallah ba da gangan lokacin ta fita ya fita, wannan mutumin yana kafurta, kuma ko da a dalilin rashin lafiya ne, mijin yana da hankalinsa. Fahimtar Abdulaziz bin Baz kenan a fatawarsa a juz'i na 12 shafi na 244.
Sai ne wannan tambaya yake cewa malam, mun kasance a makaranta muna zama da kiristoci, kuma na ji an ce idan jikin ka ya taɓa nasu to wai akwai laifi a ciki. Saboda haka malam, menene gaskiya al'amarin?
Haramun ne mana mutum ya taba jikin matar da ba tashi ba. Haramun ne musulmi ya taba jikin mace wacce ba tashi ba, matan nan musulma ce ko kuma kafira, babu kyau. Tambaya ta gaba.
Sai bayani shi na ƙarshe yake cewa inni uhibbuka fillah.
Ahabbaka Allahu allazi ahabbtani fihi.
Sai ne wannan tambaya ke cewa malam, idan mutum ya auri mijin da baya so saboda biyayya ga iyayensa, aka waye gari baya son wannan miji, ko yaushe sai dai ta tunawa da tsohon saurayin nan nata wanda take so. To malam, shin yin haka laifi ne ko ba laifi ba ne?
Laifi ne ƙwarai, domin yana ɗaya daga cikin nau'ukan zina yadda annabi ya bayani. Hadisin yana sahihu Muslim, hadisi na 2657. Zina ne mutum ya zauna yana suranta matar wani ko mijin wani a cikin zuciyarsa, babu kyau, amma bai kai zina mai girma ba, yana cikin ƙananan zunubai kenan, bai kai cikin manya ba. Ala kulli halin babu kyau. Na'am.
Sai tambaya wanda yake cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Malam, ina da tambaya. Ni ne nake da mata, sai na yi tafiya tsawon shekara 2. Kafin na dawo babana ya sake ta har ta auri wani. Ni kuma da na dawo sai na bincika na gane inda take aure, na je na ɗauko a bita. Ya hukuncin wannan?
Wannan magana ta alƙalai ce. Tunda har ka ga uban ya yi saki, akwai magana a ƙasa. Kamata ya je wajen alƙali, alƙali shi zai warware masa yadda al'amarin yake, don shi zai bincika ya ji dalili. Amma ba zan iya ce ma akwai aurenka ko babu ba. Na gaba.
Sai mai wannan tambaya yake cewa malam, addu'ar da ka faɗa ne game da tsari da kace game da tsari daga munafunci, to kowane lokaci za a iya karantawa ko kuwa tana da lokacin da ake karanta ta?
Babu lokaci, duka addu'an da ta zo ba a faɗi mahallinta ba, to daidai ne ka yi ta a kowane mahalli.
Sai tambayar sa ta biyu take cewa ya halatta malam idan mace ta je gidan ƴar uwarta ko ƙawarta, mijin wannan ɗaya ya gaida ita, ta amsa mashi gaisuwar?
Halal ne sallama tsakanin maza da mata. Abin da aka haramta shine a taɗi ko kuma karya murya a lokacin gaisawa ɗin da jan ra'ayi. Amma dan mace ta yi sallama ka amsa, ko kai kai mata sallama, matan nan ko da ba ƙanwarka ba, ba matarka ba, ba jatumarka ba, halal ne. Mu duba fatawar lajina a mujallar na 17 shafi na 26.
Sai mai wannan yake cewa malam, ina son ka yi mini bayani game da wanda ya aure shekaru 11 kenan suna zaune da matarsa, amma baya son ta haihu, sai yake amfani da method din hana haihuwa daban-daban. Matar kuma tana neman ita ta haihu ne. Shin ya wannan aure yake, akwai cutarwa ko babu?
Yawwa, duka auren da ya zama an samu wani dalili wanda zai hana cimma ɗaya daga cikin manufofin aure, to wannan aure akwai cutarwa a kai. Wajibi ne a je gaban alkali don ya raba auren ko ya samar wa ɗayan da ake cutarwa hakkinsa. Abin nufi shine mutum yana aure saboda dalilai da yawa. Farko akwai jima'i, biyu akwai neman ɗa, ko sai ya zama an da aka yi auren nan shi mijin bayi son a samu ɗa, kaga ɗaya daga cikin manufofin aure dai ba a samu ba kenan. Saboda haka an cutar da ita wannan mata, tana da damar ta kai ƙara ga kotu. Ka duba sahihu fiqh sunna a mujallal na 3 shafi na 400, saboda a karɓar mata hakkinta.
Sai tambayar ta gaba yake cewa malam, ina son ka jawo hankalin waɗanda suke azumi kuma suna maganganu na alfasha da kallon fim wanda ke nuna tsiraici na mata.
Kai haramun, babu kyau. Ya kamata mutumin da yake azumi ya tsare kuma hurumin azumin. Kana azumi sannan kuma kana abubuwa na fasikanci, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa wanda azuminsa bai hana shi ire-iren waɗannan abubuwa ba, to Allah bai da buƙatar azuminsa. Kamata yayi a ce mutum ya nisanci fasikanci aƙalla a cikin wannan wata. Ka tambaya ta gaba.
Sai ya ce daga ƙarshe ina roƙon malam ya taimaka ma al'umma annabi da lambar wayarsa da kuma email.
Na gode, jazakallahu bi khair ya sayyidi.
Ina ga mun sha faɗan lamban waya, wannan ma amsar mun taɓa amsa ta. Ci gaba.
Sai wannan yake cewa malam, menene hukuncin matan da take sanya kayan mijinta? Saboda ka amsa tambayar, amma wasu daga cikinmu suna cewa ya halasta, wasu kuma suna cewa bai halatta ba. Menene ƙarin bayani don Allah malam?
Babu ƙarin bayani. Duk sa'ilin da aka samu muhawara a tsakanin jama'a, wannan na cewa halal, wannan na cewa haram, tambaya ba ta amsa wannan, ba ta warware wannan damuwa. Kamata yayi a ce sassa biyun su tashi gaba ɗaya su je gaban malami. Nan ne za a saurari hujjar kowa, a nuna masa kuransa har kuma ya gamsu. Tambaya ta gaba.
Sai tambaya ta biyu yake cewa menene hukuncin wanda ya sayi kaya a wurina, sai ya zagaya ya je wani wuri ya sayi irin wannan kayan, bayan ni bai gaya mun ya sayi a wani wuri ba, sai a ƙarshe yake ce min je in ɗauki kayana?
Bai kyauta ba, ba daidai ba ne mutum ya sai kaya sannan ya faɗi wannan, sai idan kayan ya zama to akwai aibu, wannan daidai ne mutum ya mai da shi. Tambaya ta gaba.
Sai ya tambayar ta uku yake cewa malam, menene hukuncin limamin da ke jan doguwar sura bayan daga cikin mabiyansa akwai waɗanda ba su da cikakken lafiya?
To bai faɗi wace irin sallah ba, domin sallolin iri-iri ne, akwai wacce ake yin gajeren sura, akwai wanda kuma aka ce a yi doguwa. Tambaya ta gaba.
Mai tambaya wannan yake cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Menene hukuncin uban da diyarsa ta samu miji amma ya hana ta aure, ya ce sai ta gama makaranta?
Cewa ba za a yi aure ba sai an gama makaranta, wannan akida ce mara kyau, ba ta da kyau. Mu duba fatawar lajnatu da'ima, mujallal na 18, shafi na 6. Bai kamata ba, saboda haka daidai ne a je a kai karansa gurin kaninsa ko wansa ko wani dan uwansa wanda zai iya gaya masa kuskurensa, saboda ya ƙyale a yi wannan aure. Don in ba a yi auren ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fitina ce za ta auku a doron ƙasa. Manzon Allah ne ya faɗa. In dai mace ta samu ma'auri aka ki bata shi, to me zai biyo baya?